أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين إمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan gari na Gazawa, a wannan masallaci na Markaz Shaikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, a wannan rana ta Asabar, wanda yau muna 26 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. A lokaci ne da muke gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ban manta ba zamanmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen Suratul Falaq, ina ga haka ne ko? Yau za mu tashi haka ne ko Malam Hafiz? Yau za mu tashi Suratul Nas. A wannan sura haka ake kiranta cewa Suratul Nas, domin kalmar annasa da ta zo a cikin surar. Kuma ayoyinta guda shidda ne bittifaqil ulama, cewa tana da ayoyi guda guda shidda. Wasu daga cikin malamai suna kiranta Suratul Mu'awwidhati Thaniya, kamar yadda Ibn Atiyya ya kira ta, sai ya zamanto al-mu'awwizatul ula ita ce Suratul Falaki, al-mu'awwizatul thaniya ita ce Suratul Nas. Wasu kuma suna kiranta da ayar farko ta surar, suna cewa Suratu Qul A'udhu bi Rabbin Nas, kamar yadda Imam al-Bukhari haka ya kira ta, Suratu Qul A'udhu bi Rabbin Nas. Babban abin da surar take karantarwa shine abin da muka yi bayani a Suratul Falaq. Abin da take karantarwa ita ma wannan surar tana karantarwa cewa mutum ya yi isti'aza, ma'ana ya nemi tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala da dukkan nau'ukan sharri. To ita ma wannan tana karantar da irin waɗannan ainihin abubuwa. Sannan ta ƙumshi magani na mafi haɗari ko daga cikin cututtuka masu haɗari akwai cutar waswasi. To wannan surar ta ƙumshi ya za a yi ka kare kanka daga ainihin wannan rashin lahiya ta cutar waswasi, kamar yadda za mu gani a cikin ainihin surar. Falalar sura kuma shine abin da muka faɗi a falalar Suratul Falaki. Ai mun ga cewa lokaci guda suka sauka, lokacin da wance ne ya Yahudan Labid ibn al-A'sam ya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri. Mun ga sababin nuzul, mun ga kaɗan daga cikin falala na ainihin waɗannan surori guda biyu. Lokacin da muke bayanin falaki ba sai mun maimaita ubangijin mutane ko mahalicin mutane ko mai renon mutane. A nan idan muka kalla an buɗe surar da ƙul, kamar yadda muka yi bayani a can lokacin da muke tafsirin Suratul Ikhlas, muka ce akwai wasu surori na Alƙur'ani kusan surori guda biyar da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe su da ƙul-ƙul. Muka ce akwai Suratul Jinn, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sura ta biyu muna da Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Sura ta uku muna da Surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Sura ta huɗu muna da Suratul Falaki, qul a'udhu bi rabbil falaki. Sannan sura ta biyar muna da wagga sura, Suratul Nas, qul a'udhu Bi rabbin nas. Wanda wannan idan muka kalli kalmar ƙul, kamar yadda mun faɗi a can baya, umarni ne ake baiwa ake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƙul, ka ce. Wannan jumla kaɗai ta isa ta nuna mamu cewa lalle alƙur'ani ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, magana Allah ce. Dan da maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi manzon Allah ya ce ka ce? Yana magana da kanshi ya ce ka subhanahu wata'ala, ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Shi yasa da daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce kul ba. Amma da ya ce kul ɗin nan, wannan sai ya nuna ashe alqur'anin nan haka yake. Shi yasa sahabbai suka ce ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah wannan kul kul din fa, manzon Allah ya ce qila li fa qultu, haka aka ce mani, ni ma haka na faɗa. Haka Allah ya ce mani qul a'udhu bi rabbin nas, ni ma haka zan faɗa, qul a'udhu bi rabbin nas, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai dace gare ni ba in canza wani abu na alqur'ani kawai daga kaina, wannan daga Allah ne subhanahu wataala. To shi yasa wannan qul din kaga tana nuna cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi yake samu daga wa? Daga Ubangiji subhanahu wataala. Kalma a'udhu mun faɗe ta a tafsirin suratul falak, kuma mun haɗaɗa bayani kanta a tafsirin mu na ainihin al-isti'aza wajen a'udhu billahi, wanda tana nuna cewa neman tsari. Ma'ana aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nemi tsari gawa, sai aka ce bi rabbin nas, ga Allah wanda yake mahaliccin mutane. Anan ana ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qul a'udhu billahi yayi, qul a'udhu birrahmani yayi, amma sai aka ce a'a, ka ce ina neman tsari bi rabbin nas, sai aka yi amfani da rabbun nas, mahaliccin mutane, don a nuna maka cewa ayat tana da alaka da abin da ake magana a kan shi. Lokacin saukar wannan sura, kamar yadda mun yi bayani a tafsirinmu na suratul falak, ta sabka ne lokacin da aka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Waye ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri? Labid. Labid mutum ne ko aljani? Mutum ne. Kenan sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ka ci gaba da neman tsari ga Allah, Allah ya kare ka daga sharrin mutane. To a nan wurin sai aka ce rabbun nas, ubangijin mutane, dan a nuna na farko fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sihirin da aka maka ba wanda ya sai tabar da kai ka hita ka tsarkake wannan tarkon nasu sai Allah, shine rabb. Kuma yanzu annas da aka ce rabbun nasi, ubangijin mutane, dan a nuna cewa waɗanda ibn al-Asam da yi yana daga cikin mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da neman tsari, Allah ya kare ka daga sharrin mutane, domin sharrin su ba zai kare ba. Abinda Labid ibn al-Asam ya ma wani ma yana iya gobe ya irin waɗannan. Dalilin me yasa muka fahimci haka? Saboda Ubangiji ya nuna mamu cewa suna ma annaba hakan. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kaga ashe hatta ma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hararan manzo Allah sallallahu, kai ka ce hararan da suke manzo Allah sallallahu alaihi kamar annabi ya tuntube ya faɗi. To inda za su gaba da ma sharri, za su gaba da ga kaza, to ba wanda ya isa ya kare ka sai Allah. Wani Allah? Sai aka ce rabbun nas. Wa'annan mutane, waɗannan mutanen masu ƙulla maka, Allah shi ya halice su. In ka nemi tsaron Allah sai Allah ya kare ka da su, kamar yadda ya ce inna kafainaka almustahzi'ina. Duk wani mai maka izgili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isan maka daga gare shi. To shi yasa nan sai aka kawo kalmar annas. Idan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ashe mu an daidai a ce mu ma yanzu mu tashi neman tsari ga mutane, ga ubangijin mutane. Saboda in ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annasu din ba su ƙyale shi ba, tare da cewa jakadan Allah ne mai matsayi, matsayin da babu wani mahaliki da ya samai, balantana mu da ba mu da wani matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. To shi yasa lalle lalle dole ka tashi ka kare kanka. Malam Bahaushe ya ce wai sai ka tashi tsaye, tsayen da za ka tashi shine ka riƙe Allah, shine ka tashi tsaye. Amma mu galibi mutanen mu idan suka ce ka sai ka tashi tsaye, ka saki hanya ka je ka yi ta wasu yan biye biye da yan dire-dire. A'a, tashi tsaye da za ka yi, Allah ya faɗa ma wa zai kare ka, rabbun nas.
Duk wanda ka san ba rabbun nasu ba ne, to ƙyale, in ka riƙe ma kayi aikin baban giwa, banza ne. Amma in ka riƙe rabbun nasu, to ka tsira, kuma ka riƙe inda ake neman ainihin mafaka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake ce ma wacce matan, laqad iltaja'ati ila ma'adhi, kin nemi mafaka wajen wanda ake neman mafaka zuwa gare shi, shine wa? Shine Allah. Shine ma'ana qul a'udhu bi rabbin nas. Malamai suka ce kalmar rabbu tana nufin abu uku: alkhaliqu, almaliku, almudabbiru. Kenan sai ya zamanto qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas sai ya zamanto qul a'udhu bi khaliqin nas, ka ce ina neman tsari ga mahalicin mutane. Kuma sannan ainihin al-malik, qul a'udhu bi malikin nas, ka ce ina neman tsari ga mai mulkin mutane. Sannan kuma at-tadbir, ina neman tsari ga mai gudanar da lamurran mutane. Kaga kalmar rabbu tana baka abu uku: tana baka al-khaliqu, tana baka al-maliku, tana baka al-mudabbiru. Kenan qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari ga ubangijin mutane, sai ya zamanto kalmar rabbu kaga daga ar-rububiyya ne, mai tarbiyyantarwa. Kenan ina neman tsari ga Allah mahaliccin mutane. Waɗannan mutanen da nake neman su mani shari, nake jin tsoron su, nake jin tsoron in suka haɗe mani kai ta wata ƙare, wa ya halice su? Allah. Sai na ce to Allah ka kare ni daga gare su. Da su da Allah wa ya sani? A antum a'lamu amillah? Ala ya alamu man khalaqa? Ka gani ce mai ba abin da za na gani sai alheri. A ce wani baƙan baɗa gare, wani baƙa aniya gare, wani ai kaza ne, ka yi ta jin tsoro. A'a, ni cewa ne rabbun nas, shi ya halice shi, shi ya san halin da yake ciki, shi ya san me yake kulla. Shi wannan ɗin da nake tsoro yana bacci, ni kuma wanda nace kare ni baya bacci. Shi wannan da nace kare ni bai taɓa kasawa ba, shi kuma wanda nake jin tsoron nan ƙasashe ne. Shi wanda nake neman ya tsare ni ɗin nan ba abin da ke gagarayya, shi kuma wannan ɗin wanda nake jin tsoro komai ya gagare shi. Kenan kaga in ka riƙe Allah ka huta. Shi yasa duk lokacin da mutum yake son ya zama ɗa mai ‘yanci, mai cikakken ‘yanci, kana da liberty total, to a same ka mai tauhidi. Idan kana da tauhidi, wallahi kana da cikakken ‘yanci. Amma in ba tauhidi, za ka zama bawan wasu ba tare da ka sani ba. Wasu na tada maka da hankali, wasu na maka barazana a rayuwa, wasu na kaza, kana yi ta wahala kan wasu. Amma in ka riƙe Ubangiji subhanahu wataala, baka da matsala a rayuwa. To kaga kalmar rabbu tana ɗaukar wannan. Bayan Allah ya yi halitta, yanzu kai idan abu naka ne, wa ke mallaka wannan abu? Kai. To kalmar rabbu tana ɗauka almalik, ma'ana qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari ga ubangijin mutane, ma'ana mai mallakan mutane. Da ni da shi ɗin wa ke mallakan mu? Allah. Sai na zo wajen wanda ke mallakan mu baki ɗaya, na ce ina neman tsari gare ni, da shi wa ke ƙasa? Shi ke ƙasa. Ya halicce mu, yana mallakan mu. To tana iya da ya halicce mu ya mallake mu sai ya ƙyale mu mu je mu yadda muka ga dama. A'a, almudabbiru. Sai yanzu ka samu at-tadbir. Me at-tadbir? Gudanar da lamurra. Wa ke gudanar da lamurran mu? Allah. Ni da nake jin tsoron wancan, Allah ke gudanar da lamurran mu. Shi da nake jin tsoron ya, Allah ke gudanar da lamurran shi. To in na nemi tsari ga Allah na gama. Shine ma'anar qul a'udhu bi rabbin nas. Kalma annas ta haɗa duk wani ɗan adam, duk wani wanda kake jin tsoro ta fuskar mulki, ta fuskar makirci, sharri, fitina, duk abin da kake jin tsoro ko ma waye ya shiga kalkashin kalmar annas. To sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ina neman tsari gawa ga rabbun nas. To kaga wannan sai baka natsuwa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya baka ainihin wannan. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa Idan muka kalli waɗanga ayoyi guda uku, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Malikin nas, mai mulkin mutane. Ilahin nas, abun bautan mutane. Kaga huwa rabbuhum wa huwa khaliquhum wa huwa ilahuhum. Shi ya halice su. Inda ya halice su nawaye nashi ne. Inda sun zama nami ya kamata su sadu da gare su rusuna, shine ma'ana ilahu, ilahun nas. Shine sai ya zamanto ainihin sun zamanto masu bauta, ya zamanto shi Allah shine al'ilahu, su kuma su ne masu bauta ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa hazihi sifatun rabbi azza wa jal, ko kuma hazihi sifatun min sifatin rabbi. Wannan siffofi ne guda uku daga cikin siffofin Allah. Yace siffa ta farko ar-rububiyya, kadaita Allah cikin ayyukan shi, shine rabbun nas. Na uku al-mulk, mallaka abu, sai ya ce mi malikin nas. Na uku lahul khalq wal amr, halitta tashi ce. Sannan kuma na uku shi ya cancanci abauta ma. Me yasa ya cancanci abauta mai? Don shi ya halitta shi. Me yasa ya cancanci abauta mai? Domin mallakar shi ce halittar. In kana son a halicce ka, kai halittar ka, shi kenan sai abauta maka. Amma inda Ubangiji subhanahu wataala shi ya halittar ya, to wannan halittu na Ubangiji subhanahu wataala inda dai halittar ya ce, mallakar ya ce, to kuma shi ya cancanta kaɗai abauta mai. Shine ma'ana abinda al-Imam Ibn Kasir ya kawo a nan wurin. Malikin nas, mai mulkin mutane, komi ga hannun shi yake, shine wanda yake da as-sultan tam, cikakken mulki. Duk wani wanda ba Allah ba mulkin ya naƙisi ne, bai cika ba. Mulkin Allah shine cikakke, domin mai cikakken mulki shi ke yadda ya ga dama. Amma duk wani wanda ba Allah ba, ba yadda ya ga dama, don haka mulkin ya naƙisi ne, bai cika ba. Babu wani mai mulki a cikin wani mahaluki da ke da mulki, ko ɗan adam ko aljan, wanda zai ce yana yadda ya ga dama. To Ubangiji yana yadda ya ga dama. Shi yasa shi da kan ya jinjina ma kan ya ce fa'alun lima yurid. Kadiba fa'al, sigatul mubalaga, ce ga yadda yake so kuma ya samu yadda yake so ɗin. Bal ma wani lokacin yana da mulki yana jin tsoron ya furta abin da yake so, domin yana ganin talakan ya ba za su yarda ba. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ba a taba wannan ba. Baka ga ba kuna son mutum sai ya zo ya ɗauke shi, ya ɗauke rayuwar, kuma ba wanda ya sai ya ce aje. Ba a taba mai aje ba, ba a taba hiddo modar ba a ce me yasa ya kaza an hiddo modar ba a taba mashi ba. Kai in ba shi ba wa ke iyawa? Komi ga hannun yake. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay, shine wa Allah. To shine ma'anar malikin nas. Ilahin nas, wanda mutane ke bauta ma, ma'ana almustahiqqu lil ibada, shine wanda ya cancanci ibada. Wace ibada? Ibadar da mutanen waɗannan annasu din suke ainihin suke mashi. Ma'ana kana iya ka ce ilahin nas, ma'ana ma'budun nasi bi haqq, abun bautan mutane wanda Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ya cancanci. Malamai suka ce idan muka kalli waɗannan ayoyi guda uku, Allah ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari ga ubangijin mutane. To inda dai Allah subhanahu wata'ala shine rabbu, shi yayi halitta, to la shakka ka wanda ya halitta shi ya kamata ya mallaki abin da ya halitta, ko ba haka bane? Yanzu idan ka je kasuwa ka so mota, akwai wanda za a zuwa ce motar tashi ce? Wa ya sauta? Ni. Mallaka wace ce? Ni. Halitta wa yi ta? Allah. To wa ya cancanci ya mallaki halitta? Allah. Shi yasa madama annahu khalaqa, to fa huwa al-malik. Inda dai Ubangiji shi yayi halitta, to shine mai mallaka wannan ainihin halittar. To inda Ubangiji subhanahu wata'ala shine malik wanda yake mallaka, To Ubangiji subhanahu wata'ala inda shi ya samar da kai min al'adam, daga babu ya samar da kai. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Yanzu dukkaninmu nan da ke nan wurin, ba wanda zai daga hannun ya ce shekara 500 a baya akwai shi, ko akwai mai iya daga hannu? Babu. To kaga an yi shekaru aru aru a can baya babu mu, amma daga baya wa ya samar da mu? Inna khalaqnal insana min nutfa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Kaga amwatan babu, fa ahyaakum ya samar da ku. Kaga aujadana min al-adami, ya samar da mu bayan babu mu. To inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da mu bayan babu mu, to mu nawaye nashi ne. Kenan inda dai Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, to wannan halitta ita ta samar da mu, ya mallake mu. Inda ya halicce mu ya mallake mu, to yanzu wa ya kamata mu sadu da gaban shi, mu rusuna mashi? Shine Allah, shine ma'ana ilahun nasi, shine wanda ya cancanci a bauta mashi. Shine ma'ana abin da waɗannan ainihin ayoyi suke nunawa. A nan mu duba ayoyin ga guda uku. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sai ba a ce ba a kawo lamiri a ba da. Qul a'udhu bi rabbin nas ɗaya, qul a'udhu bi rabbin nas, cewa shi malikin nas ne. Ilahin nas wa za a cewa shi ilahin? Amma da an yi lamiri ko aka kawo wawun, to shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala sai yadda ba a kawo ainihin atafi ba, domin al'atafu wani lokacin yaktadil mughayara. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai hidda wannan dan kan wani yayi tunanin cewa a'a akwai wani, ko kuma a'a a yi tunanin qul a'udhu bi rabbin nas, wanga rabbun nas din daban, malikin nasi daban, ilahin nasi daban, sai bai kawo wawun ba. Domin da ya ce qul a'udhu bi rabbin nasi, sai ka ce ti rabbun nasi shine Allah mahalicin mutane. In ya ce wa malikin nasi, kenan sai ya zamanto ina neman tsari da ubangijin mutane, kuma sannan ina neman tsari da mahalicin mai mallakan mutane, wa ilahin nas, kuma sannan ina, sai aka ƙi kawo wawun dan a yi nuna maka rabbun nasi shine malikin nasi shine ilahin nasi. Shine fiqhun da zaka samu, kuma shine mu'jizar da za Allah ya nuna a nan wurin. Kaga wannan sai ya nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake kanshi kuma ya ainihin girmama kanshi. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sai ba a faɗi miye kake neman tsari ɗin gare ba. Kaman ka nemi tsarin sai aka baka damar ka girmama wanda kake neman tsarin zuwa gare. Saboda me? Me yasa ka je neman tsari gare? Shi ya halicce ka. Me yasa ka je neman tsari gare? Shi ke mallaka ka. Inda kai nashi ne ba zai yarda wani abu ya taba ka ba in ka ba hanyar da za ya sa ka zama nashi. Sannan ilahin nas, inda dai shi kake bauta ma, to shi kau ba zai yarda ba masu bautar su shiga matsala. To yanzu sai Allah ya ce ga abin da zaka neman tsari din gare, min sharril waswas al-khannas, daga sharrin alwaswas mai yawan jefa waswas, alkhannas kuma mai yawan ɓoyewa. Yana jefa waswasi kuma yana ɓoyewa. Shine ma'ana min sharril waswasil khannas. Anan ka duba Allah ya ce waswas kamar zilzal. Kaga alwaswas sai nuna maka ba ɗan jefa maka waswasi yake ba, a'a za yi tai sai ya ga ya gama da kai. In ya zo ya jefa maka waswasi yau bai ci nasara ba, in an jima sai ya dawo, kakka aza ya tai, in an jima sai ya dawo, gobe sai ya dawo, jibi sai ya dawo. Shi yasa Allah ya ce maka shi alwaswas ne. Amma tare da wannan alwaswas din sai Allah ya nuna maka kuma tsoro gare, sai Allah ya ce alkhannas ne, mai yawan boyewa ne. Kenan yanzu inda ya zamanto alwaswas ne, mai yawan jefa waswasi kuma mai yawan boyewa, to wane mataki za ka ɗauka kai ya jefa maka waswasi? Inda dai har yana ɓoyewa, ashe na iya barka. A lokacin da ya barka babu yadda za a yi jefa maka waswasi, amma in yana tare da kai zai jefa maka waswasi. To sai ka ga ya za a yi in an yi amfani da lokacin da zai zamanto alkhannas, ai allazi yaktafi, mai ɓoyewa.
Kenan in ya ɓoye shi kenan ni na tsira, amma in yana tare da ni babu yadda za shi dai yana ɓoyewa. Domin alkhannas, kamar yadda muka ce, kamar yadda Allah yake cewa fala uqsimu bil khunnas. Kaga al khunnas su ne taurari waɗanda suke bayyana da daddare, al khunnas su ɓoye da rana, da rana daga rana ta hito ba ka ganin su. Kamar yadda hadisa Abu Huraira lokacin da yake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna taya ko da na ga annabi baya gani sai ya ce mi fankhanastu, sai na salale na ɓoye. Kaga kenan wancan da ake zancen ka nemi sharrin tsari daga sharrin ya, to yana yawan ɓoyewa. To shine nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya baka ainihin siffofin shi. Alwaswas shine shedan mai yawan jefa waswasi, shine shedan wanda yake yawan jefa maka ainihin waswasi. Kenan a yaushe yake jefa maka waswasi? In bai ɓoye ba, in bai barka ba. Amma in ba ya tare da kai babu yanda za a yi jefa maka waswasi. To nan sai Allah ya kiraya mai jefa waswasi kuma mai ɓuya. A yaushe yake jefa ma ɗan adam waswasi? In yayi nisa daga ambatan Allah, to shedan zai maida ɗan burin wasa. A yaushe zai ɓoyewa? Idan ɗan adam yana ambatan Allah. Yanzu ka ganin sai Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ga yadda za a yi ka kare kanka daga shedan. In dai kana ambatan Allah, to shedan ba zai matso ka ba. Amma in ɗan adam yayi nisa kuma da ambatan Allah, to shedan zai matso shi. Kenan ya zama min, kaga ya zama alwaswas, ya zama alkhannas. Ga mutane guda biyu, wanga ba ya ambatan Allah, wanga yana ambatan Allah. Duk lokacin da shedan ya zo wajen wanga inda ba ambatan Allah, sai ta jefa mai waswasi. Amma daga ya tunkaro wanga ba ya iya tunkaro, sai ya ɓoye, ba ya iya zuwa wajen shi, ya zama to alkhannas saboda ambatan Allah. Mu duba Umar ibn al-Khattab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ma salakta fajjan illa salaka shaytan zai zami. Kamar yadda Allah yake cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Kaga innal ladzina taqaw, masu alamar taqawa, masu alamar tsoron Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wata cizga daga shedan ta same su, shedan ya dan sa suka dan sake hanya, mai kai komo cikin zuciya shine ainihin ta'if, mai yawan kai. Inna shaytana idza nudiya lis-salati adbara wa lahu durat. Shedan idan aka yi kiran sallah, daga mai kiran sallah ya daga murya ya ce Allahu akbar, shedan sai ya juya ya bar wurin. Summa idza qudiya adbara, idan aka gama kiran abin nan aqbala, idan aka gama kiran sallah kuma sai ya dawo. Saboda me? Saboda an gama ambatan Allah. Yanzu wa idza suwiba lis-salati adbara, kuma da ya bar wurin cikin tashin hankali yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza qudiya aqbala, in aka gama kiran sallah sai ya dawo. Hatta yuwaswisa fi qalbi al-insan, kana cikin sallah sai shi ɗaya ta jefa maka wasu wasu. Kana cikin sallah sai shi ɗaya ta jefa maka wasu wasu. Shi yasa Imamu Zarqani yake cewa waswasi a cikin sallah yana zo maka ne tun lokacin da zaka tsarki. Da a ce lokacin da zaka tsarki kana yi ta ambatan Allah, sallah ce ke gabanka, yace bayan da za a yi waswasi ya zo maka. Amma ana cikin sallah an tada sallah, kana lissahi, kana lissahi, kana kilgon kuɗi, kana kaza, ana kira ana raka'a ɗaya sai kai maza kare ka ruga da gudu. To yanzu dole lissahin ka yana ga ina, kwakwalwarka tana ga wannan abin da kake bari. Ko kuma ana kiran sallah kana arwala da waya laƙe ga haka, ina jin ka, yau buhu nawa aka kai muku? Eh, a lissafin nan ba haka ke, domin Allah baya haka. Ka san yanzu yan ɗin sai a hankali. Dole ka je cikin sallah ka yi ta tunanin yan ta zo ta rihe ma shago ko ba za ta rihe ma. To shine Imam Zarqani ya ce amma tun a wajen ɗahara ka da za ka halarto sallah, ya ce to bayan da za a shi ɗan yayi wasa da kai. To almuhimmi dai nan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa shedan bayan an tara sallah zai zo wajen ɗayan ku ya ta jefa mai waswasi. Sai ce tuna kaza, uzkur kaza, uzkur kaza, tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Shedan yayi ta jefa maka. Ana nan ana zamne.
Wani abu kawai sai ya ɓace maka, wani lissahi ya ɓace maka, ka rasa ma ina, sai ka kabarta sallah, Allahu akbar, can ana yi, ka rasa ina ka aje, sai can sai ka tuna kai makullin nan ashe na ƙarƙashin gado da na satin shekarar. Cikin sallah tunanin zai zo maka. Yanzu ana sallan cewa babu wani zan kawai ta ya za ka ga makullin, eh kai yana nan. Manzo Allah ya ce to shedan zai ta yin wannan hayyace nasara, hayyaje ya jefa ma wasu wasi, kai ta tunanin ma to wai ni sallar gama wai raka'a wai uku ce ne ko huɗu. To shedan shi ya biya buƙata. To kaga ya zama almi alwaswas. To shine sai Allah ya ce ka nemi ya kare ka daga sharrin mai waswasi. Shedan dole ya jefa ma waswasi saboda mi? Inna shaytana yajri fi bani adama majrad dam. Yana shiga cikin ɗan adam yana sirkile kamar yadda jini ke gudu, haka shedan yake. Kaga kenan dole ya jefa ma mi, ya jefa ma ainihin waswasi. Min sharril waswasil khannas, wannan da aka nemi mu nemi tsaron Allah daga sharrin ya mai waswasi, shine ya jefa ma babanmu annabi Adam waswasi lokacin da yana cikin aljanna. Lokacin da Allah ya ce ma annabi Adam ka zamna cikin aljanna, wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Annabi Adam da kai da matarka Hawwa ku zamna cikin aljanna. Ya aka yi? Allah subhanahu wata'ala ya zama su doka, wa kula minha ragadan haisu shi'tuma. Ku je duk inda kuke so cikin aljanna, duk abin da kuka gani ku ci, abu ɗaya ne, wala taqraba hazihi shajar, wagga itace da kakku kusance ta, ba kakku ci ba, kakku kusance ta. In an ka ce kakka kusanto kan abu, ai zancen ci bai taso ba. An ce kakka saki ka kusanto, to ai kaga zancen ka ce ka ci ma, a ce ba an ce kakka kusanto bai ce a loma ɗaya ce da shimƙa guda ce ne. Kaga kai ba ma zancen shimƙa ake ba, duk inda suke siya wata, to ita wannan itace ba su ci ba a kan masu kusanto wajenta. To nan ne wasu wasu ya zo. Sai Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihima. Sai shaytan ya jefa masu waswasi. Kaga nan Allah cewa waswasi ne ya jefa masu, ba cewa yayi ba shaytan ya zo ya masu magana da baki. Akwai maganganu da dama, akwai qissatul hayya da ake kawowa cewa ai wata macijiya ce, ta macijiya ce shaidan lokacin da ya so ya shiga aljanna ba sai macijiya, aka ce da macijiya wata halitta ce mai kyau, amma lokacin da ta zo ta haɗe shaidan, ita ta haɗe iblis ta shiga da shi cikin gidan aljanna, ya je ya samu kakanmu annabi Adam da Hawwa ya jefa masu wannan abin, shi yasa Allah ya tsine ma maciji albar. Wannan dai kissa bata tabbata ba. Ba tafsirin isti'aza mun kawo kissan nan ta qissatul hayya, muka kawo maganganun malamai filla filla kan maganganu kan qissatul hayya, ba sai mun maimaita ba a yanzu. A taƙaice dai shaidan ya jefa masu waswasi, fa waswasa lahum ash-shaytan, waswasi ne ya jefa ma annabi Adam da Hawwa, kuma shi yayi haka ne li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawati, domin ya bayyana masa tsirecin su, domin a lokacin Allah ya rihe ma annabi Adam tsirecin shi, Hawwa bata gani ba. Hawwa Allah ya rihe mata tsirecinta, bata ga, annabi Adam bai gani ba. Kowa Allah ya abin gadin shi. Yanzu shedan wasu wasan da ya jefa masu, wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakain. Ba komai yasa Allah ya hana muku ku ci ga itace ba sai dan ku zama mala'iku guda biyu. Annabi Adam mala'ika, Hawwa ita ma mala'ikiya. To kaga kamar yadda Allah yake cewa walaqad ahidna ila adama fanasi, ya manta. Wa aka sa yamma annabi Adam sujjada? Mala'iku. Kenan kaga matsayin shi yahi nasu. Waye aka sanar ma ilimi? Wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum fa qala anbi'uni qalu subhanaka la ilma qala ya adamu anbi'uhum falamma. Kaga a nan waye malam? Adam. Waye aka girmama? Adam. Miye dalilin girmama? Qulna li adama usjudu lil mala'ika, ba al mala'ika usjudu li adama. To kaga illa an takuna malakaini, wannan shi annabi Adam ya tsallake malakaini din. Banza sai ga mutanen ka ɗauko mutum ka kawo cikin dukiyar kawai sai ya ce yana makatan banza baɗa.
Shi bai da kodala, sangeleton ɗin ya zo kadagon shi, amma wani da dukiya ta wani ne katan banza. To yanzu dai a Hausance a zo a auna, in ji Bahaushe, da wanda yake da kuɗi ya ja wani ya zo ya ci arziki, da wanda baya da kodala, wake katan banza? Ni ko da ka ganna da kaya ka ganna, kai kuma da ka ba kaya, waye katan banza? Ai banza banza ce. To irin waɗannan sai ka samu wani sai ya zo, musamman wani lokacin kuma wani ne wanda kuke tare wajen mai gida yake son ya kakkaɓo jirgin ka wajen mai gida, sai ya zo ya baka huɗu babban za, ya ce wallahi kakkai da hidda kanka, kaga ko mutuwa yi fa kai fa baka da komi, kuma kaga ɗiyan ya za su zuwa su yi kaza, kai ma sai kaga kai eh haka ne ta mutanen mu buri yayi kama da mutum, ƙarya kake wallahi bai kama da mutum ba. To irin waɗannan akwai su ko da yaushe, sai ya zo ya ɓata ma rayuwa. To a nan kai abin da yasa kake haka, kai bari ka ga ka hidda kanka dan ka ji daɗi. Shi kawai da ka tai a hankali, malam Bahaushe ya ce sannu ba ta hana ni, ba ta hana zuwa. To a nan wurin Annabi Adam sai ya ga wagga ni'imar da yake ciki gaskiya bai san barinta, kuma ba wanda zai ga aljanna ya ce zai so ya barta, babu. Duk ni'imar da kake ci ba ka san ka barta. To shine a yanzu Annabi Adam da aka shedan ya jefa mashi wannan waswasan, sai ya nuna mai cewa to ni fa da kake gani nana, Allah ya ce wa qasama huma, har sai da ya rantsuwa. A duk waswasi ne nan Allah bai nuna mana mushafa cewa fa waswasa, waswasi da kenan kai ma yanzu ka nemi sharri tsari daga sharrin mi